Lokaci ya tafi.
Lokacin ya tafi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 15 ga watan Ramadan, hijira ta 1445, wadda ta yi daidai da 25 ga watan uku, shekara ta 2024 ta miladiya. Yau za mu yi majalisi na 15 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a cikin watan Ramadan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau za mu tashi aya ta 63 ko yas'alukan nasu anis sa'a, 64. Amma ga tambayoyi da aka turo. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai amfani, Allah ya ji kan hajiya, amin. Malam, mutum ne yake tuƙi sai ya bugi kafiri a bisa kuskure har ya mutu. Shin mutum zai yi azumin wata 2 ko da kafiri ne? Eh, idan kafirin da ake ba kafirin adawa ba ne, bi ma'ana ba kafirin da wato ake cikin halin yaƙi tare da su ba, to wannan in dai kafirin amana ne, ana zaman lafiya da shi, ana zaune tare, zai yi kafara, zai yi kafara. Domin ayar Allah maɗaukakin sarki ya ce, wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqaba. Idan mutumin yana daga cikin mutane da yake akwai alkawari tsakaninku da su, to za a biya diya da kuma kafara. To wannan zahirinsa akan mutane ne waɗanda suke ba musulmi ba, amma ko musulmi ko ba musulmi ba, wanda aka ƙulla zaman amana tare da su, to suna da haƙƙin a yi musu kafara idan an yi kisan kuskure. Amma wanda yake zaman adawa ake yi da shi, gaba ake yi, yanzu kamar halin 'yan Falasɗin da 'yan Isra'il, ko kuma mu a nan irin waɗansu, akwai ƙabilu na waɗanda ba musulmi ba da sun mayar da musulmi abokan gabansu, da idan ma suka gansu a hanya ana ganin alamar cewa wannan musulmi ne, fito da shi za a yi daga cikin mota a kashe shi. To irin waɗannan mutane idan ma mutum ya buge su bisa kuskure ba zai yi kafara ba, saboda tsakaninsu da musulmi sun zamanto adawa ne, sun halatta jinin musulmi, ba su kiyaye alkawarin zaman lafiya tsakaninsu da musulmi ba. To don haka sun zamanto farkon ayar kenan, wa in kana min fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqaba, fa tahriru raqabatin mu'mina. Ko da musulmi ne, amma in yana cikin mutane waɗanda suke abokan gaba ne ga musulmi, to an kashe shi ba za a afwan, ba za a ba shi diya ba, Sai dai za a yi kafara, fa tahriru raqabatin mu'mina. Kaga ba a yi magana diya ba. Amma idan wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaq, kaga a nan sai aka yi itlaqi, ba a ce wa huwa mu'min ba, dan a yi ishara zuwa ga umum. Kuma wannan shine abin da Malik rahmatullahi alaihi ya riko da shi akan cewar wato kafiran amana, idan mutum ya kashe, idan mutum ya zamanto sanadiyar rasuwarsu bisa kuskure, to suna da haƙƙin diya, kuma rai ne mai alfarma, saboda haka za a yi masa kafara. Tunda ita kafara saboda mutum ya zamanto ya zubar da wato rai, ya zubar da jini wanda yake mai alfarma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. To sannan wannan ya ce, malam, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu, amin. Wa zai iya auren matar ƙaninsa bayan ya mutu? Eh, zai iya yi, zai iya, babu laifi. Wataƙila ya ji an ce Sayyidina Uthman bayan Ruqayya ta rasu an aura masa Ummu Kulthum. To kamar yanda mutum zai iya auren ya in ta mutu ya auri ƙanwa, haka zalika wa idan ya mutu ƙani zai iya auren matarsa. Eh, babu haramci a tsakankaninsu, ko babu wani abu wanda zai sanya gaba, babu wani abu wanda zai sanya gaba a tsakankaninsu. Bal la'alla wannan ma zai zamanto sanadiyar kula da 'ya'yansa ne, saboda za ta zamanto a matar, zai zamanto kan cewar 'ya'yansa da wansa ya bari sun zamanto tare da suna gidansa, a gidan uwarsa, tare da uwarsu, sai ya zamanto ya fi isa matuƙa wajen kula da su. To sannan wannan ya ce, assalamu alaikum, ina roƙon Allah ya ji kan iyayenka, amin. Malam, mahaifiyarmu tana da zafin rai da rashin haƙuri. A cikinmu babu wanda bata saka ya rabu da matarsa ba saboda wani dalili ƙarami. Yanzu haka akwai ɗaya daga cikinmu ya yi abin da take so, amma yana son mayar da matarsa. Ta ce sai dai ya yi wani auren ko kuma babu shi babu ita, kuma ba mai iko ne ba. Akwai wanda yanzu ya aure aƙalla sau uku, ina mafita? Na gode, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Eh, to wannan sai ku bi ta hanyar waɗanda take jin maganarsu na daga malamai da dattijai da 'yan uwanta, wanda za su nuna mata kan cewa abin da take ba daidai ba ne, abin da take ba daidai ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rahimallahu walidan a'ana waladahu ala birri. Allah ya ji kan uba da ya taimaki ɗansa akan yayi masa biyayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wannan uban addu'a. To uwa ma haka, Allah ya ji kanta in ta taimaki ɗanta akan yi mata biyayya. Menene ta taimaki ɗanta akan yi mata biyayya? Kar ta ɗora masa abin da ba zai iya ba, ko kar ta ɗora masa abin da zai tsananta a gare shi. Mutum yana son matarsa, ba abin da ta yi masa, haka kawai dan wani yana takama cewa shi uba ne ko ita uwa ce, ta zo ta ce ɗa sai ya saki matarsa. Wannan shine zai sa wato a kai ɗan ya zuwa ga shiga cikin halin saba ma iyaye, a cuce shi. Duk wanda ya saba ma iyayensa an cuce shi. To idan ya zamanto abin daga wajen iyayen ne, to wannan ta zamanto masifa, ko ba su samu addu'ar manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda haka kada ya saurin sakin matarsa, ya bi dukkan matakai na waɗanda za su shawo hankalin uwar. Wani mutum ya taɓa zuwa ya tambayi Imam Ahmad cewar mahaifinsa ya umarce shi da ya saki matarsa. Ya ce, to idan mahaifinka kamar Umar Ibn al-Khattab ne, ka biyayya a gare shi, saboda an san ba don son zuciya zai yi ba. Ma'ana kenan idan don son zuciya ne kawai yayi, wato nan wajen biyayya ba ta hau kanka a kansa ba. Sai dai duk da haka ba ana nufin kai masa tawaye ba.
Akwai matan da ba sa girmama.
Ai idan suna da illa. Eh, zan zo kan wannan aran. Ya ce akwai matan da ba sa girmama iyaye. Wannan haka yake. Wato idan ya zamanto babu wani laifi, mutum yana zaune lafiya da matarsa, tana isa matuƙa wajen biyayya gare shi daga iyayensa da mahaifinsa da matarsa, kawai saboda a wani dalili wanda yake na rashin so a cikin zuciyar mahaifin ko mahaifiyar, a ce sai an rabu da matar ba tare da wani laifi ba, to idan bisa son zuciya ne, mafhumin maganar Imam Ahmad, da'a ba ta zamanto wajiba ba. Sai dai kamar yadda na ga ni a cikin bayanin a babban malami Sheikh Abdulaziz bin Baz, Allah ya ji kansa, yake cewa duk da ba wajibi ne da'a a gare shi ba, To bai kamata, bai halatta ba ya fito ya nuna ma iyayen wato saɓani ƙiri-ƙiri da tawaye, bal wajibi ne ya ɗauki matakai, ya bi ta hanyar makusanta ga iyayen da dattijai da manya da malamai kan su janyo hankalin iyaye. Amma idan sun yi umarni kan mutum ya bar matarsa saboda mummunan halinta, ko saboda tana mugusta ma, ba ta biyayya ga nasa iyayen, tana mugusta a mu'amala tare da iyayen, to wannan biyayya gare su ya zamanto wajibi, domin yana daga cikin wato ihsani da albirru, yana daga cikin nagarta ga iyaye, kuma abu ne wanda suka nema ya yi, wanda yake a cikinsa akwai tsira a gare shi. Don rashin yi ɗin halaka zai yi, domin zai zamanto cewar yana gani matar tana abin da iyayen ba sa so, kuma na saba ma iyayen, amma ba zai iya hana ta ba. Wa bitali sai ya zamanto shi kansa ya taimaka akan a mugusta ma iyayensa, wanda yake kuma wannan zai sanya shi ya zamanto ya aikata kaba'irul dhunub, shine na uququl walidain, saba ma iyaye. To sai tambaya ta ƙarshe da aka turo. Na'am, wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, Allah ya ji kan magabata, amin. Ya ce Twitter yanzu mutanen da suka yi rijista monetization suna biyan su ta hanyar saka talla a ƙarƙashin tweet da mutum ya yi. Iya adadin mutanen da suka ga wannan talla da ke ƙarƙashin tweet naka, iya yawan abin da za ka samu. To malam, a cikin waɗannan tallace-tallacen suna saka talla na giya da kuma na caca a lokuta da dama. Shin menene halaccin wannan kuɗaɗe da Twitter suke biya? Shin mutum ya fi dacewa ya haƙura da yin rijista, wato monetization, ko kuma ya halatta mutum ya yi rijistar monetization domin samun waɗannan kuɗaɗen? Allah ya karɓi ibadunmu. Eh to, Allah Maɗaukakin sarki ya halitta mana at-tayyibat, abubuwa waɗanda suke daɗa, wato masu tsarki, abubuwa waɗanda suke na halal. Saboda haka idan wannan aiki ne mutum ya yi, suka ce za su biya shi akan wannan, to sai dai rijistar ya ake, kuɗi ake biya? In mutum zai yi monetization na Twitter, kuɗi yake biya? Eh? Kuɗi ake biya a cikin rijista ɗin. To idan mutum ya yi wannan, to kaga ya shiga cikin nau'in caca, kuma babu wata fa'ida na rijista ɗin in banda a sa maka advertisement, ko akwai wata fa'ida da ake samu?
Official YouTube ɗin nan verification cewa kai verified account ne.
A to, in akwai wata manufa wanda ba manufar kawai kan cewar za ka rinka samun kuɗi ta hanyar advert, ta hanyar talla da za a sa ba, in akwai wata manufa daban, to wannan ba zai zamanto caca tsagwaranta ba. Amma in babu wani abu da ake yi a cikin rijistar, sai dai ta baka damar a rinka amfani da account ɗinka ana advertisement, saboda haka za ka samu wani abu a kai, to wannan zai zamanto caca. Amma yana da wata fa'ida daban, to za a iya cewa wannan kuɗin da ka bayar domin wannan fa'idan ne.
Babu wata fa'ida ba. Suna yi ne saboda su
To ku bari sai an ƙara bincike, don haka ku bari zan yi bincike akan wannan insha Allah.
Kuma Allah ba shi kaɗai ne hanyar neman kuɗi ba, shi kaɗai ne hanyar neman kuɗi.
Na'am. Na'am. A ai ka san yanzu, wato wai duba da cewa ba shine kaɗai a hanyar neman kuɗi ba, amma wato kada mu saurin toshe wa mutane hanya ta arziki da Allah ya buɗe musu wanda yake za su samu, musamman yanda hanyoyin neman arziki din suka zamanto suna daɗa takura. Eh to, amma dole mu ƙoƙari mu taƙiƙin da'a ga Allah da da'a ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zan ƙara bincike insha Allah kan wannan, in Allah ya kai mu gobe sai a amsa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
Hasbuk, hasbuk. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce yas'alukan nas, mutane za su suna tambayar ka ani sa'a, dangane da sa'ar alkiyama, wato tashin alkiyama, sa'ar lokacin tashin alkiyama yaushe za ta kasance. Qul innama ilmuha indallah, ce ne iliminta yana wajen Allah ne kadai, ilimin alkiyama yana wajen Allah kawai. Allah bai sanar da wani annabi ko wani manzo ko wani mala'ika makusanci ba. Allah ya bar ma kansa sanin lokacin sa'ar alkiyama. Inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah a wajensa kadai ilimin sa'ar alkiyama take. Wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, me zai sanar da kai wataƙila ita tashin alkiyama ta kasance kusa kusa take saukarta zuwanta, saboda baka san, saboda ba wanda ya sani, ba wanda zai san lokacin da za ta zo. Ta yiwu lokacin da kake tambayar lokacin gab take ta zo. Wannan munasabar alaƙar wannan ayar da abin da ya gabata shine ayar da ta gabata ta yi maganar wato azabar duniya ga kafirai masu cutar da muminai. An ce mal'uni na aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Aka ce musu tsinannu ko ina aka same su a karkashe su mummunan kisa. To kuma sai gashi akwai waɗanda suke ba lallai ya zamanto kan cewar wannan la'anar ta hau kansu ba, kuma an kama su an karkashe su, ko kuma a yi musu haka ɗin a nan duniya, to amma iyakarta kenan. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi wannan ayar domin shimfiɗa ga abin da zai zo na tabbatar da azabar ranar lahira. Domin ranar lahira shine abin da ranar lahira lokaci shine lokacin wato ainihin tabbatar da sakamako. Duk abin da za a yi a nan duniya wato ba shine sakamako na ƙarshe ba, sakamako na ƙarshe na haƙiƙa a ranar lahira ne, domin shine lokacin da za a yi hisabi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi abin da mutane suke yawan yi wajen tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu tambaya nan an ce yas'alukan nas, mutane suna tambayar ka, za su tambaye ka. Masu tambaya akan sa'ar alkiyama ya haɗa kafirai da munafukai waɗanda suke su suna shakka akan sa'ar alkiyama. Yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha, da kuma yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha, da kuma yas'alunaka ani sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi. To nan masu tambayar kafirai suna tambaya saboda istihza'i da cewar waito yaushe kiyamar za ta zo, suna ba'a, suna ganin sun kwana sun tashi, sun kwana sun tashi, ba abin da zai zo. Saboda haka wannan jinkirin na zuwan wannan su a wajen su dalili ne akan ba za ta zo, dalili ne akan ba za ta, saboda haka tambaya ce ta istihza'i. Su kwa muminai suna yin tambaya akan sa'ar alkiyama, su ma suna tambaya saboda jin tsoron wato abin, saboda suna jin tsoron saukarta, suna jin tsoron zuwanta.
Saboda suna tambaya akan sa'ar alkiyama domin wato tsoron da suke ji sai akan wato yaya za ta kasance, menene sifar yaya tashin alkiyama, yaushe za ta kasance. Wani kuma waɗansu kuma suna tambaya ne domin sanin menene abubuwa wato na labaran gaibu domin su yi tanadi a kanta. Kamar wanda ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mata sa'a, yaushe sa'ar alkiyama za ta kasance? Yace wa ma za a adatta laha, wani tanadi kai mata, wani shiri kai mata? In kana tambaya don ya nuna masa cewar muhimmi akan sa'ar alkiyama ba yaushe za ta zo ba, yaya za ta same ka, a wani hali za ta same ka, me ka shirya mata? Sai ce wallahi ya Rasulullah, ma adattu laha kathira salatin wala siyam, walakinni uhibbu Allah wa rasulahu. Ban tanadan mata sallah mai yawa wala azumi mai yawa ba, sai dai ina son Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce almar'u ma'a man ahab, mutum yana tare da wanda yake so. Anas ibn Malik ya ce ba mu taɓa jin daɗi ba irin wannan maganar da wannan amsar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wannan bakauye da ya zo ya masa wannan tambaya. Ya ce to ni ina son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina son Abubakar da Umar, kuma ina fata zan kasance tare da su ranar alkiyama. To wanda ya nuna mutum ka so mutane so na gaskiya, wannan zai haɗa ka tare da su ranar alkiyama. Allah ka haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da sauran sahabbai. To saboda haka tambayar tana zuwa, akwai wanda ake inkari, akwai wanda ba a inkari. Wanda yake tambaya akan sa'ar alkiyama dan izgili, to wannan irin halin kafirai kenan. Yasta'jilu biha alladhina kafaru walladhina Allahu alladhi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan wama yudrika la'alla sa'ata qarib. Yasta'jilu biha alladhina kafaru wa yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha. Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha. Waɗanda ba sa imani da ita suna gaggawar ta zo. Waɗanda ku suka yi imani, muminai, mushfiquna minha, suna cike da tsoro daga saukar sa'ar alkiyama. To sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya gaya ma mutane cewa ilimin ta yana wajen Allah, kar su taɓa tsammanin za su san lokacin tashin alkiyama. Kaga ai Allah ta'ala cewa ya ataha amruna laylan aw nahara, al'amarin mu zai zo mata ko dare ko rana. Wato wannan ba wai ana nufin ko ya zo da daddare ko ya zo da rana ba. Lokacin da sa'ar alkiyama za ta zo, dare ne wajen waɗansu, rana ce wajen waɗansu. Dare ne wajen waɗansu, rana ce wajen waɗansu. Wannan ishara ne ga yadda lokutan duniya ɗin nan take. Lahaza ce guda kamar kirtawa. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basar aw huwa aqrab aw aqrab. Sa'ar alkiyama ba ta fi kiftawar ido ba, ko ma ƙasa da haka ko kusa da haka. To sannan sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, me zai sanar da kai cewar ita sa'ar alkiyamar watakila ta riga ta zamanto kusa, ta kasance a kusa? To kuma ma haƙiƙa ɗaya take, shine cewa duk wanda ya mutu ai kiyamarsa ta tashi. Man mata faqad qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu kiyamarsa ta tsaya. An yi masa shikenan, ai ka shiga cikin lahira. Daga ka mutu sai ka tafi barza. In ka tafi barza sai dai kawai ka je kai ta an ajiye ka ne dan jiran sa'ar alkiyama, dan jiran zuwa kiyama ta riga ta zo.
Malam ya yi daidai musulmi ya ce wai saboda fushi da yake yi, dama shi ne da ƙaho ya busa.
Wannan izgili ne. Eh, mutane sukan faɗi wannan, wai ina ma shine da ƙahon ya tashi, wato ya hura ai tashin alkiyamar gabaki ɗaya, kowa ma ya tashi, duniyar ma duk ta tashi. Wane kai? Wannan su'ul adab ne, mugusta ladabi ne ga Allah akan abin da yake babban mala'ika shine zai yi, ka rinka kamanta kanka da shi Israfil, wal iyadu billah. Sannan Allah ta'ala ya ce inna Allah la'ana al-kafirina, lalle Allah ya la'anci kafirai, wa adda lahum sa'ira, kuma ya tanadan musu ruta ta sa'ir, ita ce mai tsananin ruruwa, mai tsananin huruwa, yadda take ruruwa, ruruwar ta mai tsanani ce. Ɗaya daga cikin sifofin wutar jahannama kenan, Allah ya kiyashe mu da ita. Ma'anar Allah ya la'anci kafirai, Allah ya nisantar da su daga rahamarsa. Wannan a lahira ne. A lahira Allah ya nisantar da su daga rahama, sannan ya haɗa su da wutar sa'ir. A duniya ma Can an riga an faɗe su, mal'unina aina ma thuqifu qutilu wa qutilu taqtila. An tsine musu a nan duniya, an nisantar da su daga dukkan alheri. La'anar duniya daban take da la'anar lahira. Ita la'anar lahira ta dindindin ce har abada, suna cikin nisa daga rahamar Allah. Allah ya kiyashe mu. Wato wannan shi yasa ayar sa'ar tambayar akan sa'a ta zama shimfiɗa akan wannan hukunci. Ba wai kawai waɗanda suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai za a yi musu azaba a nan duniya ta tsinuwa da kisa, abin ya tsaya a nan ba. A'a, ranar lahira kuma la'ana ta tabbata a gare su. Sannan Allah ta'ala ya ce khalidina fiha abada, masu da halin kasancewarsu suna masu dawwama a cikin ita wannan wuta ta sa'ir har abada, da kuma ita wannan la'ana. Saboda haka damirin yana komawa ya zuwa ga ita wutar sa'ir din da kuma ita la'anar da ake fahimtar ta daga inna Allah la'ana al-kafirin. An yi takidin inna din domin muhimmancin labarin. Wannan labari ne muhimmi da ya wajaba a kasa kunne a ji. La yajiduna waliyan wala nasira, ba sa samun wato masoyi wanda zai jibinci kare su, majibinci mai ba su kariya, wanda za su je su rusa masa kuka, ya rarrashe su, ya rarrashe su, ya ce to ba komai, za a daina, za a daina, za a daina, ko kuma ku yi haƙuri ya kusan ƙarewa. Babu wannan. Wala nasira, babu mataimaki wanda zai ije azabar daga gare su, ya ce a dakata a daina musu wannan azabar. Babu wannan gare su. Tunda idan mutum ya shiga cikin halin matsi, farkon wanda zai nema shine wato majibincinsa, ya nemi mahaifinsa. In yaro ne yana kuka, ina mahaifinsa, ina baffansa, ina babansa, ina ƴan uwansa, ina danginsa. Su ne dai suke zamantowa waliyan mutum, dangin mutum, majibintansa, asibai. To yayin da duk mutum ya shiga cikin tsanani su yake nema. To a ranar tashin alkiyama babu wannan. Yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Duk wani makusanci, duk wata nasaba ta yanke. Fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalu. Babu nasaba a tsakankanin su a wannan rana. Ko kuma annasir, wanda yake zai baka kariya, wanda yake da alfarma da matsayi, zai je yayi ceto, ya ce waɗannan a ƙyale su. To su kafirai ba za su samu wannan ba. Akwai masu ceto, amma kafirai ba za su samu waɗannan masu ceton ba. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, a ranar da ake jujjuya wato fuskokinsu a cikin wuta. Wato wannan zarafi ne na wannan la'anar da za ta same su. Za ta same su ne a ranar da ake jujjuya fuskokinsu a cikin wuta. Wato ana juya fuskokinsu a cikin wuta don kowane ɓangare na fuskar wutar azabar ta taɓa shi. Inda a waje ɗaya ne suke, wannan fuskar ce za ta samu azabar, sai ya zamanto ɗaya fuskar da bata samu azabar ba kamar ta samu wani nau'i na hutu. Ita kuwa azabar Allah babu hutu gare ta, babu zancen hutawa. To saboda haka hatta fuskar tasu ma juya ta ake yi. An ambaci fuska saboda ita ce tafi ɗaukaka a jikin mutum, kuma ita ce inda dukkan wato wuri mai ji a jiki ya fi yawa. A nan gani yake, a nan baki yake, a nan kunne yake, kuma fatar fuska ta fi kowace fata jin zafi. To shi yasa sai aka keɓance ta da ambato da kan cewar azabar wato za a sallada ta, wato ana kamar an sallada ta ne gabaki ɗaya akan fuskokinsu. Yaquluna ya laitana, a cikin wannan hali suna cewa ya laitana, ya kai can mu, wato suna kiran da na saninsu, suna kira don aji akan cewa sun fai da na sani, kowa ya shaida akan cewa sun yi da na sani akan abin da ya same su. Kai can mu, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma da mun bi Allah mun bi manzo, ina ma da a ce mun yi biyayya da Allah mun yi biyayya ga manzo. Wato a lokacin nan za su yi wannan shaidan. Tun a nan ake gaya mana kan cewa wannan shine halin su, ana suranta mana halin wutar jahannama. Babban abin da za su yi nadama a kansa shine cewa ba su yi da'a ga Allah ba, ba su yi da'a ga manzo ba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. A ranar da azzalimi zai rinka cizon hannayensa yana cewa ina ma da a ce na ɗauki hanya tare da manzo, na bi hanya ta daidai. Babban abin Wato manzon da suka rinka izgili da shi, manzon da ake cewa, manzon da suke yi masa idaya, suke cutar da shi, suke bakanta masa, to a ran nan suke kuka, suke nadama, ina ma da sun yi da'a a gare shi. Ar-rasula nan ya zo da aliful itlaq, dan ar-rasul baya zuwa da tanwini, sai dai ya zamanto rasulan in babu alif da lam. Amma a nan haka ya zo a cikin mushaf da aliful itlaq, saboda haka alqurra suke karanta shi a haka, a ata'anar rasula, kamar yadda yake qira'ar jumhur in sun yi waƙafi. In sun wuce kuwa sai su isqatin alif din, su ce ata'ana Allah wa ata'ana rasula wa qalu. Illa Nafi' da Ibn Amir, su suka karanta shi da cewa da ko a wucewa ko a tsayawa duk suna tare da suna yin alif din na al-itlaq. Abu Umar kuma shi kuma ba shi da alif din, ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasul, haka yake tsayawa akan ayar, ko a waƙafi ko a wasali. Wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana, kuma suka ce ya Ubangijinmu, mu mun yi biyayya ga shugabanninmu. Sadatana jam'in jam'i ne na sayyid, wato shugabanni su ne sarakuna, wa kubara'ana, da kuma manyanmu masu alfarma, masu faɗa a ji a cikin al'umma, wanda su ne da ra'ayi, wanda za a ce ya to me ake gani, wannan abin da ya zo me ya kamata mu yi, wanda za a koma wajensu, su ne jagororin al'umma, wanda ake ji su ne masu ra'ayi. Mu mun bi shugabanninmu da manyanmu, fa'adalluna sabila, sai suka batar da mu tafarki. Rabbana atihim dhi'fayn min al'azab. To ya Ubangijinmu, kun ga wannan suka sake maimaitawa, saboda sun zo mahalli ne da suke tsammanin za su samu a tausaya musu, wato ba laifinmu ba ne, batar da mu akai. Ya Ubangijinmu, mun bi shugabanninmu, mun bi manyanmu, sai suka batar da mu hanya. Ya Ubangijinmu, suka sake maimaitawa, rabbana atihim dhi'fayn min al'azab, ka ba su ninki riɓi biyu na azaba, shi za ka ba su. Wato suna ganin yin haka kamar zai rage musu azaba ne, dan an ba su riɓi biyu wannan ba zai rage musu tasu azabar ba. Wal anhum la'anan kabira, kuma ka la'ance su la'ana mai girma, la'ana mai da ku fa a nan duniya su ake zigawa suna yin batanci ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, suna yin batanci ga muminai, su ne yan kanzagin yin batanci, su za a ziga a sanya su su je su yi aika-aika, su duk abin da za su. Amma yau gashi ga abin da suke faɗa, suna barranta. Tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab. Duk wata alaka ta yanke, kaji har cewa suke ka tsine musu ya Allah, tsinuwa mai girma, kamar yadda take kira'ar Asim. Sauran qurra'a suka ce wal anhum la'anan kathira, ka tsine musu tsinuwa mai yawan gaske, wato ba tsinuwa ɗaya ba, tsinuwa bayan tsinuwa, saboda baƙin ciki kan cewa ya ake muka biyayya. To amma wannan nadama za ta amfana? A nan duniya Allah ya ba wa mutane hankali su auna abin da shugabanninsu da sarakunansu suke gaya musu, su auna abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Wanne hankali zai rinjayar? Wanne hankali zai rinjaye? Wanne tunani zai rinjayar? Amma ba su yi tunani ba, sun yi da'a makauniyar biyayya kawai saboda waɗannan akan abin da iyaye da kakanni suke, saboda kawai waɗannan su ne manya, kuma suna ganin duk wanda yake babba ai shine wanda Allah ya raba ya bawa, kamar wannan girman alama ce ta yardar Allah. Bayan kuma za ka tsin mutum mai hankali ne zai tsaya zai duba nawa ne aka samu mai girma amma watsatse, nawa ne wanda aka samu mai girma mai ɓata al'umma, mai ɓata yaran mutane, mai ɓata matan mutane, mai cin dukiyar mutane, azzalimi mai handame dukiyoyin maraya. Saboda haka girma da matsayi ba shine yake nuna kan cewa wannan mutumin kirki ba ne. Saboda haka kaga ba wani abu wanda yake zamanto hijabi da ya ɓuya gare su kan har za su auna waɗansu manyansu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kaɗan alamar ba ta yi daidai ba. Yayin da suke rigima a tsakankaninsu waye zai sa Hajarul Aswad a makaminsu, suka ce farkon wanda zai zo ta wannan ƙofa, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Gabaki ɗayansu babu wanda ya saba, suka ce mun yarda da al'amin, mun yarda da al'amin. Ga wannan shaidar da suka yi masa, amma yana faɗan abin da ba su taɓa samun sa yayi ƙarya ba, Kuma kishiyoyinsa, maƙiyansa suna faɗan kishiyar wannan, sai ku bi su, ku ƙyale magana wanda hankali ya rinjayar da ita, kuma dukkan tunani na kirki ya tabbatar da ita, ku zo ku bi su. Saboda haka fala talu, shaydan kansa barranta zai yi da su, ya ce fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawukanku, kiran ku ne kuka yadda. Su ma haka suka yi. Shi yasa nan Allah madaukakin sarki bai faɗi ansar da za a ba su ba, amma a can suratul a'raf, wa qalat ukhrahum li ulahum rabbana haula'i adalluna fa'atihim azaban dhi'fan minan nar. Sai Allah ya ce yayi musu jawabi a nan, ya ce qala li kullin dhi'fun walakin la ta'lamun. Ko waɗanne sai sun samu riɓi. Su waɗanda suka ɓatar suna da ninkin azaba, azabar ɓatarsu da azabar sun ɓatar. Su kuma wanda suka ɓata suna da ninkin azaba, azabar sun ɓata da kuma azabar sun yi ɗa'a makauniya, sun taimaka ma fanɗararrun shugabanni a kan su aiwatar da abin da suke so na fitsara da ƙaryatawa ga gaskiya. To sannan bayan wannan wa'azi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, sai kuma Allah ta'ala ya janyo hankalin muminai ga wato su kiyayi cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya faɗi sakamakon wanda suke cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da cewa cutar da shi cutar da Allah ne, da kuma irin la'anar da ta tabbata ga masu yi, to sai kuma Allah ya sake wa'azi a wajen ƙarshen surar da a kiyayi cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa. Ya ku wanda suka yi imani, kada ku zamanto tamkar waɗanda suka cutar da Annabi Musa, suka cuci Annabi Musa. Fa barra'ahu Allahu mimma qalu. Sai Allah ya kuɓutar da shi, ya barrantar da shi daga abin da suka faɗa na cutarwa a gare shi. Wa kana inda Allahi wajiha. Kuma shi Musa ya kasance mai alfarma ne a wajen Allah, mai matsayi ne a wajen Allah. Wato Allah ya ce kar ku yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda Bani Isra'il suka yi ma Musa, suka cutar da shi. Nan an zo da ita a dunkule, kamar yadda a cikin suratu Saf ita ma Allah ya ambace ta a dunkule. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Ya ku mutane na, me yasa kuke cutar da ni bayan kun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku? Sun cutar da Annabi Musa, suka ce arina Allah jahara, ka nuna mana Allah balo balo. Sun fi zancen Allah. Kuma kamar yadda ya zo a cikin Sifrul Khuruj, a cikin Exodus, suka je suka ce lokacin da sun Allah fa ya tsirar da su daga Fir'auna, sun tsira daga cikin teku, amma suna cikin Sahara ɗin nan, suka ce kai, mu muna wajen Bani Isra'il suna bautar da mu, shi yafi mana bisa muna yawo a cikin wannan hamada mu je mu mutu kawai, gara ma ka mai da mu can. Haka suka gaya masa, haka suka gaya masa. Kuma sun kasance suna aibata shi yayin da yake manzo din, suna cewa saboda kamar yadda ya zo a hadisin Abi Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Musa mutum ne mai kunya, mai suturce kansa. Al'adar Bani Isra'il suna wanka tare, to shi in zai wanka sai ya tafi can nesa saboda kunya da suturce kansa, ba wanda yake ganinsa. Sai suka yaɗa cewa ai abin da yasa yake ɓoye kansa yana da cutar baras ne, ko kuma yana da kayan maza, cewa wato marenansa manya ne har ma sun kumbura saboda rashin lafiya, ko kuma yana da wani aibi dai a jikinsa, shi yasa yake ɓoye kansa. To wannan abin da suka yi masa na cutarwa shine Allah ya ce kar ku zamanto tamkar su. To sai Allah ya kuɓutar da Annabi Musa, shine wata ran ya tafi zai yi wanka, ya cire kayansa ya ɗora akan wani dutse, ya shiga yana wanka, ya gama ya fito zai ɗauki kayansa, sai dutse ya tashi ya fita a guje da kayansa. Ka ji mu'jiza. Ya bi shi yana saubi hajaru, saubi hajaru, kayana ya kai dutse, kayana ya kai dutse. Dutse bai tsaya ba sai da ya wuce da shi ta taron Bani Isra'il. Sai suka gan shi da kyan jiki da kyan sifa, ba shi da wani aibi. Suka ce la, ashe Musa ba shi da wani aibi. Wato sai da Allah ya nuna musu wannan sannan suka daina aibata shi. Sannan Annabi Musa ya zo, sannan dutsen ya tsaya, ya soke kayansa, Annabi Musa ya ɗauki kayan ya sanya, sannan ya ɗauki sandansa ya rinka dukan dutsen da sandan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innal hula nadaban. Yana da kurmi, yana da kurmi, wato ya nutse inda Annabi Musa ya dake shi, dutsen fa ya nutse, mu'jiza ta Annabi Musa. Annabi Musa kakkarfa ne, mahan gurɓa ɗaya yayi makafiri ya tafi ya dangana shi da lahira. To kuma ballantana wannan na mu'jiza. To sai Allah ya ce wa kana inda Allah wajiha, shi Annabi Musa mai alfarma ne a wajen Allah, Allah da kansa yake faɗa, mai girma ne a wajen Allah. To malamai, Ibn Abbas ya ce mujabud da'awa ne, mai amsawar addu'a ne. Kuma wannan Alkur'ani ya nuna aiko, ya ce qad utita su'laka ya Musa, abinda ka tambaya an baka. Haka Allah ya faɗa. Wannan kun ga kalam ne na Allah, umarni ne, abinda ka tambaya an baka. Saboda haka duk abin da ya tambayi Allah ya bashi. Shi yasa kuma aka ce wato Allah da alfarmarsa Allah ya yi masa wato rahama wanda yake baya irin wannan rahamar sai ga ɗaiɗaikun bayi. Wa wahabna lahu min rahmatina Haruna nabiyya, wa wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Daga rahamanmu muka bashi ɗan uwansa ya zamanto annabi. Yace wa ba'ath ila Harun wa arsil ila Harun, ka aiko zuwa ga Harun. Ka ji annabci da Allah ne yake zaɓa yake bayarwa, amma shi ya tambayi annabci kuma aka bashi ga ɗan uwansa. To matsayinsa kenan wajen Allah. To wanda yake da irin wannan matsayi, amma ka ce Bani Isra'il suka cuce shi, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa a wajen Allah ya ƙetare matsayin Annabi Musa. Saboda haka idan kuka cutar da shi, ku kun fi Bani Isra'ila mamuni. Shi yasa wata ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba ganima, sai wani mutum ya ce wannan rabon ba dan Allah aka yi shi. Abdullahi bin Mas'ud ya ji magana nan tai masa nauyi, ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune cikin jama'a, sai ya masa raɗa, ya ce gashi abin da wani ya ce ya Rasulallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fuskarsa ta yi ja, fushi ya bayyana a gare shi. Sannan sai ya ce rahimallah rahmatullahi ala Musa, rahamar Allah ta tabbata akan Musa, laqad udhiya bi akthar min hadha fa sabar, an cutar da shi da abin da yafi wannan sai yayi haƙuri. Saboda haka shi ma tunda Allah ya ce masa fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, dan haka kai haƙuri kamar yadda ulul azmi daga manzanni suka yi haƙuri. To dan haka ya zamanto mai haƙuri sai ya haƙura da abin da aka gaya masa. Zulkhuwaisira shi ma da ya zo ya gaya masa haka ya ce wai haka miskini, wane ne zai yi adalci in ban yi adalci ba? Ya ce ka taɓe ka yi asara in ban yi adalci ba. Sannan ya ce an cutar da Annabi Musa da abin da ya fi wannan, amma ya yi haƙuri. To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake mumine daga wannan ɗabi'a, to sai kuma ya umarce su da samun abin da zai kawo musu gyara. Wato dama haka ake yi, a tahliya qabla tahliya, ka rabu da miyagun ɗabi'u sannan kuma ka sifantu da kyawawa. Sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, aka fuskance su da wannan khitabi, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, wato a cikin dukkan al'amura, musamman ma a cikin abin da zai kai ku zuwa ga yin batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qulu qawlan sadida, ku faɗi magana, magana ta daidai. As-sadid shine wanda yake toshe wuri, wato as-sad shine rami da aka zo aka toshe, kamar sad na Yajuj wa Majuj, kaga rami ne ai, kafa ce a tsakankanin dutse. Aj'al bainakum wa bainahum radma, a'inuni bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum sadda, ku taimake ni da ƙarfi in sanya wato abinda zai toshe wannan wajen. To as-sadid shine wanda yake daidai. Kaga in kana so ka sanya abu saiti, dole sai ya zamanto a daidai yake da kafar. Wato ku faɗi magana, magana mai saitin daidai. In kuka yi haka, Allah ya ce yuslih lakum a'malakum, Allah zai kyautata ayyukanku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Tsoron Allah ya haɗa dukkan komai, barin mummuna da aikata kyakkyawa. To amma a ciki kuma aka ce ku faɗi magana ta daidai. Maganar daidai Ta haɗa ambaton Allah da yaɗa ilimi da yaɗa sunnar Annabi, yaɗa ilimin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yaɗa maganganun sahabbai da tarihinsu da tarihin magabata na ƙwarai da hukunce-hukuncensu da maganganunsu da fikihunsu da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna da kuma magana kyakkyawa wajen mu'amala ta nasiha, ta magana mai faranta rai. Ka gaya ma ɗan uwanka abin da zai faranta masa rai, kamar in kana son sa ka ce kana son sa, kada ka aibata shi, kada ka mugusta shi, kada ka ha'ince shi, kada ka yi masa ba'a. Duk wannan baya daga cikin alƙawlus sadid. To in wannan magana ta daidai ta yaɗu a cikin al'umma, sai al'umma ta gyaru. Domin tasirin magana, magana tana da tasiri wajen gyara al'umma, tana da tasiri wajen ɓata al'umma. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Ka gaya ma bayina su faɗi magana da take ita ce mafi kyau. Wato kaga akwai magana mummuna, akwai magana mai kyau, akwai magana mafi kyau. To in kana da magana mafi kyau, kar ka batta ka je zuwa ga mai kyau, ka ce ai na gaya masa, ai magana kyakkyawan magana na faɗa, bayan ka san akwai wanda ta fi ta kyau. To abin da zai biyo baya sai kai shirin ɗaukansa, domin inna shaytana yanzagu bainahum, shaytan yana kawo ɓaci tsakaninsu, yana kawo ɓatanci a tsakaninsu. Amma in ka faɗi magana mafi kyau, to ka gama da shaytan. Amma ko kyakkyawa ka faɗa, shaytan zai iya cewa wai shi yana takamar gaskiya, shi yasa ya gaya maka haka. To ka ƙyale shi da gaskiyarsa mana, ai gaskiyar da ya faɗa ga abin da yake nufi, sai ka ya sanya maka abin da zai kawo ɓaci. Amma yayin da za ka yi taharri ɗin mafi kyau ka faɗa, to ka toshe ma shaiɗan duk wata kafa da zai iya faɗa. To wannan ya nuna mana muhimmancin cewar wato mutum ya rinka kama harshensa, ya ciza kafin ya faɗa, ya auna kafin ya faɗa. Yaya tasirin wannan maganar, me za ta kai, wanda fahimta za a yi ma wannan maganar, me za a ɗauka manufata? Ka rinka auna wannan, ka zamanto mai aiki da lura wajen abin da za ka faɗa. To idan kuka yi haka, shine Allah ya ce zai gyara muku ayyukanku. Wannan kun ga laf wa nashr ne, wato al-manqus ma'kus. Zai gyara muku al'amarinku in ku faɗi ƙaunan sadida, zai gafarta muku zunubanku in kuka ji tsoron Allah. Domin yayin da mutum ya ji tsoron Allah, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. In kuka bar manya-manyan zunuban da kuke aikatawa, za mu yafe muku ƙananan zunuban. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffiru ankum sayyi'atikum. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Shi ga wato jin tsoron Allah shine yake sanya zunubai Allah ya yafe su, ko da mutum bai tuba ba. Sai Allah ya yafe masa, ya ce ai Allah ya san cewa wannan wato da gaske ya ɗauki tafarkin riƙe Allah ne. To sannan sai Allah ta'ala ya ce wa man yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wanda duk ya bi Allah da manzansa, wannan ya samu rabo, rabo mai girma. Nan bai ce waɗanda suka yi wannan aikin sun samu rabo mai girma ba, dan ai ta'mimi. Wannan yana daga cikin balagar Alqur'ani. Duk wanda ya bi Allah da manzansa, ko wane ne shi, ko mace ko namiji, ko babba ko yaro, in dai yayi da'a ga Allah da manzansa, da kuma kowane nau'i ne na da'a ta Allah, kowane nau'i ne na da'ar Allah, to wannan ya rabauta rabo mai girma. Wannan ita ce aya wadda take mai nuna mana muhimmancin da'a ga Allah da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda take buɗe mana ƙofar samun rahama. To sannan Allah ta'ala ya ce
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce inna aradna al-amana, lallai mu mun bijirar da amana. Wannan taukidin da ya zo da inna dan a nuna muhimmancin wannan aya. Lallai haƙiƙa mun bijirar da amana ga sammai da ƙasa da kuma duwatsu. Fa abaina an yahmilnaha, sai suka ƙi su ɗauki wannan amanar. Wa ashfaqna minha, suka ji tsoronta. Wa hamalaha al-insan, amma mutum ɗan adam sai ya ɗauke ta, Ibnu Adam. Innahu kana zaluman jahula, lallai shi haƙiƙa ya tabbata mai yawan cutar kansa ne, mai yawan wauta ne, mai yawan jahilci. Wannan ita ce ayar da ta isar da maƙasudin surar na wato rataya dukkan al'amuran da suke faruwa a rayuwa da dukkan tsare-tsare da shari'a ta zo da shi, a rataya su da asasin imani, cewa dukkan wannan abin da aka yi fa wato shine maƙasudin halittar ɗan adam. Shi yasa ka zamanto ɗan adam, ka zamanto ɗan adam, baka zamanto kiyashi ba, baka zamanto jaki ba, baka zamanto kare ba, saboda ka yarda za ka ɗauki amana. Mecece amanar? Kamar yadda ya zo daga tafsiran magabata Ibn Abbas da su Mujahid, shine cewar abinda Allah ya bijirar ma waɗannan manya-manyan halittu nasa shine da suka ce mecece amanar, Allah ya ce musu in kuka yi kyakkyawa, ku aikata kyakkyawa, a yi muku sakamakon kyakkyawa, ku aikata mummuna, a yi muku hukubar kun aikata mummuna. Suka ce a'a, a ƙyale ma inda muke muna ɗa'a gare ka a cikin dukkan hali. Haka sama ta ce, haka ƙasa ta ce, haka duwar watsu suka ce. Ka duba girman waɗannan halittu, suka ji tsoron ɗaukan wannan amana. Amma kuma ka duba ɗan adam, ɗan adam a rauninsa da ƙasƙantarsa da shi ba komai ba ne, amma Allah ya ba shi wani irin faɗin rai, gani yake har saman ma zai iya taɓo ta. In yana tafiya ya ɗaga kafaɗarsa, wai shi mai tsawo ne, wai shi babu kamarsa, har zai iya ma, yana ganin ma zai iya kere, zai iya taɓo sararin samaniya ne. Yana taka ƙasa da ƙarfi kamar wai zai keta ƙasar ne. Duk faɗin ran ba gaira ba dalili, bayan girma ba nasa ba ne, saboda ga halittu masu girma, to sun fi shi sanin Allah, sun fi shi sanin nauyin amanar, suka ji tsoro. To ita wannan amanar ita ce a jimlace su ne suka haɗa dukkan abubuwa na ajiyar Allah, wanda Ibn Abi Zaid yake cewa a'ana lillahu wa iyyaka ala hifdi wa da'i illa. Allah ya taimake ni ni da kai akan kiyaye ajiyar Allah, da jinka da ganinka da maganarka da abin da cinka da shanka, wato shine cikinka, da farjinka, da abin da kake riƙe da shi, da abin da kake tafiya da shi, da hannunka da kafarka. Waɗannan gaɓoɓi guda bakwai su ne za a yi maka tambaya a kansu, domin duk abin da kake yana rataye da waɗannan ne. To su ne ajiyar da Allah ya baka, su ne amana. To mutum ya ɗauki wannan amanar, amma kuma ya zamanto mai yawan zalunci. Me yawan zaluncinsa? Ya bijirar wato da kansa, a bai cika wannan alkawari ba, bai kiyaye girman wannan amanar ba, bai kiyaye girman wannan amanar ba. Ita amana ita ce abin da ta mayar da mutum daban da wanda ba mutane ba. Shi yasa duk wanda baya riƙon amana, to wannan kamar ma ba mutum ba ne. Tunda abin da ya mai da kai ka zamanto mutum, riƙon amana. Da haka duk wanda baya riƙon amana ba mutum ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la iman liman la amanata la, babu imani ga wanda ba shi da amana. To mutum ya zamanto mai yawan jahilci, mai yawan cutar kansa, yadda bai riƙe amana ba, kuma mai yawan jahilci, saboda bai san akibar abin da za ta zo masa ba, kuma ta nan shi yake zuwa. Kuma waɗannan sifofi guda biyu su ne sifar, wato su ne sifar dukkan wani mummuna da zai samu ɗan adam, da kuma sifar abin da yake kawo ma al'umma gurɓacewa da lalacewa, jahilci da zalunci. Jahilci shine zai sa ka san, wato baka san abu ba, ka je kana cewa shine, ko kuma ka jahilci abin da ɗan uwanka yake faɗa, ka zo kana rigima da shi, a zo ana ta faɗa, ana wanda har zai kai ya zuwa ga zubar da jini da yaƙe-yaƙe. Ko kuma zalunci, Ka san ɗan uwanka wato akan daidai yake, amma ka ce tunda kai ba kai ne ba, tunda ba kai ne kai ba, saboda haka shi abin da ya ba daidai ba ne, sai saɓani ya turmike har ya kai ya zuwa ga yaƙe-yaƙe. To Allah ta'ala ya ce liyu aziballahu almunafiqina wal munafiqat, sai Allah yayi azaba, zai yi, sai Allah, sannan Allah zai yi azaba. Wato da ake wannan lam din ba wai ta ta'lil bace, ta sayrura ce. Sannan Allah bisa wannan tsarin da yayi cewa ɗan adam ya ɗauki wannan amanar, to abin da zai biyo baya shine sannan Allah zai yi azaba ga munafikai maza da munafikai mata, da mushrikai maza da mushrikai mata, kuma ya karɓi tuba, ya tuba ga muminai maza da muminai mata. Wato ya san cewar saboda sifarsu ta zalunci da jahilci za su yi tuntuɓe, za su cuci kansu, za su yi wauta. To amma sai Allah ya karɓi tubansu, saboda imaninsu ba zai bar su su zamanto sun dawwama a cikin zalunci ba, ko sun dawwama a cikin jahilci, ko sun kauce za su dawo. To wannan sunnar Allah ce cewa ya bar ƙofar tuba a buɗe, cewa ko mai yaushe in dai ɗan adam zai zame, in dai zai dawo ya tuba, to Allah zai karɓi tubansa. Wa kana Allahu ghafurur rahima, kuma Allah mai yawan gafara ne, yanda ya zamanto wato tawayar da za ta zo daga 'yan adam wajen riƙon amana ya zamanto ya yafe musu, kuma rahima mai tsananin jin ƙai ne ya zama yayin da ya yi musu kyakkyawan sakamako akan ɗa'arsu, kuma ya zamanto bai rufe musu ƙofar tuba ba. To wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, wadda muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana hasken Alƙur'ani a cikin zukatanmu. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka sanya mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah. Muna roƙon akwai ƴan uwanmu da aka yi musu rasuwa. Wani ne wanda Malam Ishaq, akwai ɗan uwanmu Ladaninmu na biyu, Malam Ishaq Wala. Jiya da magariba Allah ya ma mahaifinsa rasuwa. Kuma mahaifinsa duk da su a wajen ƴan uwan Kirista ne, amma Malam Ishaq ya ba shi kalmar shahada. Kuma ko cikin azumin nan ya fara azumi sai rashin lafiyar nasa ya dawo. Saboda haka musulmi ne, ya mutu musulmi insha Allah. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya haska kabarinsa. Shi kansa kun san Malam Ishaq musulunta yayi, ya zo ya zama to ladanin wani, ya zauna a wajen Malam Ahmad Algarkawi, daga baya ya zo ya zauna tare da mu a wannan masallaci yau shekaru sama da 10 yana tare da mu. Allah ya ƙara masa tabati, Allah ya bashi haƙurin wannan rashi da ya yi, shi kuma mahaifinsa Allah ya bashi aljanna, Allah ya sanya aljanna makomarsa, Allah ya haska kabarinsa. Malam Isa kuma Allah ya bashi haƙuri. Ƴan uwanmu waɗanda suka yi mana wasiya ne musu addu'a saboda halin rashin lafiya, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka ba su lafiya. A jiya akwai a cikin addu'a na ce Allah ka saukar da dauɗarka akan wato sojojin Isra'il. To waɗansu kalmar ta yi musu nauyi cewa kamar an ce Allah yana da dauɗa kenan. A'a, dauɗar ba ta sifa ba ce, ta aiki ce, ta aiki ce, kamar azabarsa. Ita ce fa'arsalna alaihim rijizan minas sama. Ar-rijiz, asalin ma'anar rijiz dauɗa, amma abin da ake nufi azaba. Ai wato daudar azabar da ya halitta Allah ka saukar da ita ga sojojin Isra'ila, shine ma'ana. Sai dai ko ni lokacin da na faɗa sai da nace wannan kalmar anya kuwa za a ji wata abu a cikin zuci, kar a ɗauka an sifanta Allah da dauɗa. To wato abin da ake danganawa ya zuwa ga Allah, akwai abin da yake sifa ne nasa, akwai abin da yake halitta ne nasa. Kamar baitullah, ɗakin Allah. Kaga ɗaki ai ba sifa ne na Allah ba, halitta ne na Allah. Naqatullahi, taguwar Allah. To haka nan azabullahi, azabar Allah, abin da ya halitta ce. Saboda haka haka nan ma wannan daudar ta azaba ita muke roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ta akan waɗannan azzalimai.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارض عنا ورضنا. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.